Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 88. Yanayin da suke ciki har yanzu ta ƙi canza zani. Salwa ta ƙi canzawa daga canzawar da ta yi wa Hilwa. Iya dogon hangen nesa tunanin Hilwa ta yi don ta gano me ta yi wa Salwa, amma sam ta gaza gano komi. Abin ya dame ta, ko in ce ma yana kan damunta. Sau biyu tana samun Salwa kan ta faɗa mata me ta yi mata, amma sai dai Salwa ta ce mata ba komi. Ɗago idanuwanta ta yi daga kallon yatsun hannayenta na hagu da take yi, ta zuba wa Salwa idanuwanta masu tsananin sheƙi. Ko mace ta kalli ƙwayar idonta dole ta ƙara kalla. Ta sauke ajiyar zuciya mai ɗauke da rashin jin daɗin zuciyarta a 'yan kwanakin, har 'yar rama ta yi. Tun tana daurewa har ta gaza daurewar, yayin da yanayinta ke bayyana yanayinta. Hilwa sam bata saba da irin wannan yanayin ba, balle ta sa ran za ta iya jurewa. A kwanakin baya sai da Amma ta tambaye ta akan ramar da ta yi, ta ce mata ba komi kawai saboda exam ɗin da suke yi ne a school. Hilwa ta zuba wa Salwa ido sosai, wadda kanta ke gefe tana kallon hanya ta glass window ɗinta. "Mai rabin suna," Hilwa ta kira Salwa da sassanyar murya, mai cike da sanyi da tausasawa. Ba tare da Salwa ta juyo ba ta amsa, "Um." Hilwa ta yi ƙasa da kanta zuciya ba daɗi ta lashi leɓenta na ƙasa. Ta ɗago ta sake zuba wa Salwa idanuwanta masu kama da ɗanyen diamond. Ta ƙara da murya, "Love na, ki fuskance ni mu yi magana please." Ba musu Salwa ta juyo ta zuba mata ido. Hilwa ta matso ta kamo hannunta cikin nata ta zuba mata ita ma. Salwa ta zuba mata idanuwa. Irin kallon nan cikin ƙwayar ido suke wa juna. Salwa ta yi saurin janye nata ƙwayar idon saboda ba za ta jure haɗa ido cikin ido da Hilwa ba. Idanuwan tana da kwarjini, ga su sumammu kamar tana jin barci. Hilwa ta yi ƙasa da kanta, tana mai wasa da zoben yatsanta na dama. Kana ta fara magana cikin natsuwa da sanin ya kamata. "Mai rabin suna, don Allah ki gaya min me na yi miki. Na tambaye ki tun ba yau ba me na yi miki kin ce min ba komi. Please yau ki gaya min me na yi miki kika canza mini." "Ba komi, ba ta isa ta sa ki canza min ba." Ta ƙarashe maganar da muryarta mai bayyanar da yanayin ɗimbin damuwar da take ciki a kan fuskarta. Salwa ta zuba mata ido. A muryarta ta fahimci ta damu. Tun ba yau ba ta fahimci tana cikin damuwar. Ita kuma tana hakan ne ba don komai ba sai don tana so ne ta sa ta ta amshi 'yancinta da kanta. Don tun ba yau ba ta fahimci Hilwa na son Yaya Abilal. Hilwa ta ci gaba da magana kamar za ta fashe da kuka a wannan karan, saboda abu na ƙwaƙule ta inside. "Please ki gaya min me na yi miki mai rabin suna, sai in ba ki haƙuri don Allah. Ki tuna fa Ubangiji muna masa laifi yana yafe mana. Ina ma ga mu 'ya'yan 'yan Adam. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce yana son masu yafiya. Don Allah dear, ni da ke duk muna bin Allah ɗaya ne. Haramun ne musulmi ya riƙe ɗan uwansa musulmi a rai. Ki tuna da wannan hadisin na Bukhari. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi. Don Allah ki gaya min, ko na zalunce ki ne ban sani ba mai rabin suna. Duniyar nan ba ta da yawa, bai kamata mu rinƙa riƙe juna ba a zukatanmu, saboda ba mu san ranakun mutuwarmu ba. Kamar yacce akwai mutuwa to tabbas haka akwai hisabi. Ba na son in miki wani abu ko da ba a kan sanina ba ne, har ya zauna miki a zuciya. Ba ma a kanki ba ko a kan kowa ne ba na so na yi abin da zai zauna wa ɗan uwana a zuciya. Wallahi da zuciyata ɗaya nake son ku, kuma nake tare da ku. Ganin ku na ɗebe min kewar wani bango na rayuwata da baya tare da ni. Ku kuka so ni so na har abada, kuma na yi muku sakayyar so. Ina fatan Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi da mu a inuwarsa ta masu so da Allah. Please dear ki yafe min ko me na yi miki a rashin sani. Ina fatan har a aljanna mu kasance tare ko don darajar so don Allah da kuke yi min kuma ni ma nake yi musu." Ta ƙarashe maganar wani irin hawaye masu ɗumi-ɗumi suna bin kuncinta. Salwa da ƙwayar idon take kanta kawai sai ta ji bata kyauta ba, saboda sa ta hawayen da ta yi. Ita ma sai hawayen suka shiga bin kuncinta. Cikin yanayi mara daɗi ta kamo hannuwan Hilwa ta riƙe cikin nata, yayin da ɗan ustazu hankalinsa ma bai kansu, yana kan tuƙin da yake yi, saboda hanyar akwai gargada, sannan yana ta bin karatun Alƙur'anin da ke tashi a motar har zuwa yanzu. Dukkaninsu sai faman hawayen suke yi. Salwa ta fara magana cikin muryar kuka, amma da sanyi-sanyi. "Ki yi haƙuri mai rabin suna, ni baki min komi ba. Hasali ma so nake yi na taya ki ƙwatar wa kanki 'yanci shine dalilin da ya sa kika ga na canza miki. Amma ni kaina ba na jin daɗin hakan da na yi miki a zuciyata.
Hilwa ta ɗago idanuwanta da suka fara canzawa zuwa kalar ja, ta zuba wa Salwa irin kallon rashin fahimtar kalaman nan nata take mata. Har zuwa yanzu dukkaninsu ƙwallar suke yi. Salwa ta ɗaga mata kai alamar a ganin tana mata kallon rashin fahimta. Kana ta ci gaba da magana da sassanyar muryarta. "Sis, kina son Yaya Ab'ilal ko?" Hilwa ta yi mamakin wannan tambayar da Salwa ta yi mata. Ta matse hannunta cikin nata ta lumshe ƙwayar idanuwanta da ke kan Salwa. Ta ƙara buɗe su a kanta. Salwa ta ci gaba da magana. Ganin Hilwa ta yi shiru bata ba ta amsar tambayar ta ba. "Ki amsa min dai, kina son Yaya Ab'ilal ko? Please kar ki ji kunyata, ki gaya min. Ni ba Amma ba ce." Hilwa ta ƙara ƙasa da kanta haɗi da lumsar idanuwanta. Ta motsa bakinta a lokaci guda ta haɗiye yawun da ke cikin maƙogwaronta. Ya tsaya cak ya ƙi tafiya. Har ga Allah in ta ce ba ta son Ab'ilal ta yi ƙarya. Zuciyarta na ƙaunarsa. Haka ma a ɓangare na shafin ruhinta shi ma yana mararinsa. Gangar jikinta da ita kanta ne ba ta son shi, saboda bai cancanci soyayyar ba a gare sa. Ta lumshe ido tana mai sauraron yanayin sauyi na bugu daga zuciyarta. Ta san duk don saboda ambaton sunan shi ne da Salwa ta yi. Ko sunan shi ta ji an ambata sai zuciyarta ta sauya bugu, saboda tsananin ƙaunarsa da ke cikin kogon zuciyarta. "Shirunki yana bani amsar cewa kina son shi dear, kike ɓoye min." Cewar Salwa da ta yi maganar ƙwayar idonta na kan Hilwa. Cikin hanzari Hilwa ta ɗago ta zuba wa Salwa ido. Ta girgiza mata kai alamar a'a. Salwa ta yi murmushi mai ɗauke da ma'anoni daban-daban. Kana ta yi gefe da kanta na wasu 'yan daƙiƙu, tana wasu irin nazararraka. Hilwa ta zuba mata ido, sai ta yi ƙasa da kanta. Salwa ta juyo da kanta haɗi da hankalinta ga Hilwa. Ta ci gaba da magana da murya a karsashe. "Kina son shi mai rabin suna. Ba ki ƙarya, please kar ki fara yau. Da ba ki son shi ai ba za ki ba shi jikinki ba ya yi abin da yake so da ke, bayan duk wulaƙanci da ƙasƙancin da ya yi miki." Hilwa ta ji wata iriyar kunya ta kama ta. Maganar da Salwa ta faɗa ta ba ta tabbacin ta ji halin da suke ciki ranar da suka yi romance ita da Ab'ilal. Ta tuna da tun washegarin ranar ne ta canza mata. Kunya ta ƙara rufe ta. Ta ƙara ƙasa da kanta. Salwa ta ci gaba da magana. "Please dear, na san kina son shi, kar ki wani ɓoye min. At least ko yaya ne ki nuna masa kina da daraja na mace. Please ki danne son shi da ke ranki, ki nuna masa ke mai daraja ce, ba kamar yadda ya ɗauke ki a karuwa ba. Haba dear, ya kamata ki yi lissafi. A ce ya ce miki karuwa sau ba adadi kuma ki sakar masa jikinki. Wannan abu ya ci min rai, kin ga dai ba ni aka faɗa mawa ba, amma na ji zafi, kuma na riƙe hakan a raina. Amma ke ki sakar masa komi naki har yana ihu yana tarewa da ke. Haba Anty Hilwa, zuciya ce a jikinki please." Hilwa ta ƙara ƙasa da kanta tana sauraron kalaman Salwa, kuma tana fahimta. Tabbas ta san ta cancanci canzawar da Salwar ta yi mata, kuma saboda a karan kanta ne ta canza mata.
Salwa ta ci gaba da magana. Kalamanta cike da zallar takaicin da ke zuciyarta. "Don Allah ki danne ki ƙwatar wa kanki 'yanci, na san mijinki ne, kuma kina son shi. Shi ɗin ɗan uwa ne a gare ni, amma dai abin da ya ta yi miki ya min zafi, kuma na ji zafin abin har ga zuciyata. Ciwon 'ya mace ai na 'ya mace ne, mai rabin suna. A sa maganar shi blood ɗina ne aside. Don Allah ki ƙwatar wa kanki 'yanci, kar ki ƙara ba shi kanki, saboda kanki ai ba na banza ba ne, kuma bai cancanci ya same shi a ɓagas ba. Duk da sadaki aka biya aka ɗaura miki aure da shi, amma ki nuna masa ke mai daraja ce, ba wai 'yar dandi ba ce kamar yacce yake tsammani, ko in ce kamar yadda yake jifan ki da kalaman haka. Haba dear, abin nan ya min ciwo. Me Yaya Ab'ilal bai miki ba, har mari fa? Amma na ga ke sam ko ciwon ma bai miki ba, tun da ga shi kin ƙulle da mijinki har kin ba shi kanki." Hilwa ta ƙara ƙasa da kanta bata san sadda bakinta ya suɓuce ba ta ce, "Ban ba shi kaina ba." Salwa ta zuba mata ido, sai yanzu ta ji kunyar wasu kalaman daga kalaman da suka fito a bakinta. "Ba wani kin bashi sis, kar ki ɓoye min. Amma please ki danne in ma kina so, ni ban ce wai kar ki bashi ba kwata-kwata, amma ki ja aji mana. Ke fa mace ce mai full options. Kar ki wulaƙanta kanki please." Hilwa ta ɗago kanta ta kalli Salwa a kunyace, jin ta ce wai tana so. Ta gallara mata harara irin ta borin kunyar nan. Ta ce, "Aka gaya miki ina so? Ni ba ruwana wallahi." Salwa ta yi dariya ta ce, "Ba wani nan. Da ba ki so ai ba za ki yi ta ihu ba ke da Yaya Ab'ilal. Gaskiya namiji bai da kunya.
Ya gama iskanci da cewa bai so bai so, amma ya koma lallaɓowa yana danne ki. Kuna damun mu da ihu daga ke har shi. Yaya Ab'ilal ɗin. Na so a ce Amma ta ji ku ta zo ta ga Yaya Ab'ilal na ihu yana kiranta. Hilwa ta ja hijabin jikinta ta rufe fuskarta a kunyace. Ta kai wa Salwa dukan wasa tana faɗin, "Sis, please ki bari." Salwa ta turo baki kamar tana ganin ta ta ce, "Ba zan bari ba sai na faɗa. Serious dai kar ki ƙara sakar masa jikinki, wallahi ki ja aji ke ma ki rama wulaƙancin da ya rinƙa yi miki. Dan Allah ko yaya ne ki nuna masa ke mace ce mai daraja da mutunci, dan Allah. Ki ladabtar mana da shi. Sannan ki jawo kanki girma. Mace ita ke saiwa kanta mutunci a gun namiji. Dan Allah ki saiwa kanki a gun yayana. Ta yacce zai gane cewa mata iri-iri ne. Ki tuna da irin abubuwan da ya rinƙa yi miki. Ki yi takaici a ranki, kar ki bar ni da takaicin ni kaɗai. Wallahi ko Ammi ta ji abin nan da kika yi na sakar masa jikinki, sai ta ji haushin abin da kika aikata. Kin ji dai, ki sai mutunci ki rataya wa kanki. Ta yacce dole ya ganki da shi." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.